Halinka, ka tafi da kuɗinka, ka tafi da arzikinka. Na'am, sai ka fi daraja. To shine wannan abashi li ghazin fi sabilillah, wanda yake fita yaƙi a tafarkin Allah. Ghazin dama abin da ke kawo yaɗo addini ta ɓangare huɗu ne. Akwai aljihadu siyasi, jihadi na siyasar musulunci, a siyasatu shar'iyya, shine ka wayar da kan mutane su fahimci muhimmancin musulunci da tasirin musulunci da amfanin musulunci da kuma alherin da musulunci zai jawo musu a duniya da lahira. Wani shine aljihadu siyasi. Da kare musulunci daga abokan gaba da mahara waɗanda suke kawo hari ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, duk ka kai musu farmaki, ka kare musulunci da nan, shine aljihadu siyasi. Na biyu, aljihadu ta'alimi, jihadin yada ilimi, kamar social media na ta ɗaukan karatu ana yaɗawa, a ta rubuce-rubuce, a ta kafa makarantu na islamiyya da za a koyar da din ka shiga garin nan muna tafiya muna waƙoƙin islamiyya, da kowa ɗan islamiyya ne. To a yaɗa islamiyyan nan ta taimaka sosai wajen ilmantar da mutane, don duk mafi yawa karatunmu da na islamiyyan nan ya fara samun asasi. Da makarantun allo, a yi musu gata, a daina yin su a gefen kwata, a daina yin su a rumfar kwano. Kai, alƙur'anin Allah a rumfar kwano, motar ka tana cikin ɗaki, garejin mota tana da gareji, amma ƙur'ani a wasu unguwannin ba shi da gareji. Sai ka ga malamai ana koyar da izu 60 a bakin kwata, kuma ka ga wani ya zo ya buɗe ya sa school for kaza, ya ana zuwa ana turanci a cikin ɗaki, ana karanta ƙur'ani a gefen kwata, kuma ku roƙi Allah ku ce kuna ganin darajar ƙur'ani. Da in kaga an yi tsantsan makaranta tsantsareriya, to ba ta alƙur'ani ba ce, ta boko ce. Lokacin da muka gina Zamzam, wani ya zo ya ga irin yadda muka ginin makarantar nan. Ka malam, wannan me za a ciki? Na ce ƙur'ani. Ƙur'ani a nan? Na ce i. Bai saba gani ba. To bai saba gani ba, bai saba ganin ana tsantsara makaranta a sa ƙur'ani ba. Ce ƙur'ani za a yi, makaranta allo ce, sai kuma a raba boko don su sha ƙur'ani, su sha tawada, su kuma sha boko. Tun yana operation yana tilawa, pilot yana tuka jirgin sama yana tilawa, na'am, injiniya yana aiki yana tilawa, lauya yana aiki yana tilawa, ɗan siyasa yana aiki yana tilawa, dokta yana aiki yana tilawa. Haka muke so tilawa ta zama, ita ce ta zama ruwan dare. Alkur'ani ya ratsa mutane, kafin su je su shawo wani abu sun fara shan alkur'ani. To wannan shi ne aljihadu ta'alimi, koyar da ilimi, yaɗa ilimi, karantar da ilimi. Ai ta yi, ai ta buɗe majalisoci ana ta karatu free of charge. Kuma kaga nan masallaci ba wani a bakin nan da ya ce kafin ka shigo ga kai ka biya, ba a biya. Amma na ƙofa gidansa ake ma ba zai zo ba, kuma ba a biya. Amma inda zai ji kaɗa girin girin, kafin ka ce mai an cika stadium, biya ake, amma a karya mutane ake wajen shiga. Na'am, aljihadu siyasi, aljihadu ta'alimi, waɗannan su ne suke da mahimmanci, su suke fara yi wa a musulunci wato shimfiɗa shara. Sai aljihadu bil lisan, shine da'awa, wa'azi da karantarwa, shirya hudubobin juma'a da laccoci don a ƙara wayar da kan mutane akan musulunci. Shine ce jahidul mushrikina bi alsinatikum wa amwalikum wa anfusikum. Sai aljihadu bin nafs, in ta kama a ɗau makami a tsare musulunci, in ta kama mu ɗau makami mu tsare rayuwarmu, mu tsare 'ya'yanmu, mu tsare unguwanninmu, mu tsare mutuncinmu. In ta kai wannan garin, to a musulunci ya yadda ka ɗauka. Ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, man qutila duna irdi fa huwa shahid. A yanzu mutane ƙaramin na program freedom na ce akwai lokacin fa da za a kai 'Ya'yan nan namu da muke ta musu addu'a, wanda suka kangare, suke ta saran mu, suke ƙwace mana wayoyi. Za fa ka lokacin fa da za mu juyo kansu kuma fa. Mutanen unguwa a kafa kwamiti mai ƙarfi, kowa ya shiga. Mutum 20 su zo su kori mutum 10,000. Haba. Haba, a karama kalla. A fito a kama su da ƙarfin tsiya, a mummurɗe su, a miƙa jami'an tsaro. In sun ƙara sako su, domin sa abin da za mu yi kuma. Yanzu kaga mutane sun fara, yanzu mutane sun fara ɗauka wannan mataki. Tunda an ce mota unguwar nan sun fito, sun zo sun fatattake, sun kakkama su. Da ku an zo duk ana ta gudu, mutane suka ce, to mun gudu ina za mu? Yaran mu, ƴaƴan mu ne fa. Wa yake da ƙwanjin da ba mu da shi? Wa yake da ƙarfin ba? Wa yake da matasan da ba mu da su? Me suka riƙe wanda ba mu iya riƙewa ba? Saboda haka waɗannan abubuwan, wataran sai ka fito ka taimaka jami'an tsaro, sai ka fito ka taimaka kanka, sai ka fito ka taimaka iyalanka, sai ka fito ka kare mutuncinka. To wannan za a bashi zakka. Da haka irin 'yan kwamiti da suke kafa tsaro, za a iya ɗaukan kuɗi a ba 'yan kwamiti, 'yan kwamiti da 'yan bijilanti na unguwanni, za a iya ɗaukan zakka a ba su, saboda suna tsare dukiyar mutane da rayukan mutane da mutuncin mutane. Su za su kwana a sassai musu cocilan, a sai musu kokaraye, a sai musu wannan mai shocking ɗin nan, shocking abin nan, electric shock ɗin nan, a sai musu irinsa, a sai musu abin nan, a sai musu fitilu, a sai musu gorori, a sai musu hular kwano, a sai musu da sauran abubuwa kuma. Yawwa. Auli amilin alaiha, na biyu, mai aikin zakkar, saboda galadan ganin ido. Mutumin da zai je ya karɓo zakka daga masu kuɗi ya kai wa talakawa, ya yi so ɗaya, ya so biyu, ya so uku, kuɗi na ratsawa ta hannunsa kuma an ce ba shi a ciki, kara makalla. Dole ha'inci ya dinga shiga. Sai a karɓo 500 a kawo muku 400, a karɓo 1000 a kawo miliyan, ɗauko miliyan 1 a cire biyu a hanya. Ana tafiya ana marin su a hanya, suna raguwa, suna raguwa, ana rage musu tudu, ana rage musu tudu. A baka ce to kai tsaya, nawa ne aka karɓo zakkan nan? Miliyan 10 ne. To ku masu aikin ga biyu, ku kai takwas. Takwas ɗin nan za ta ko ba za ta ba? To kaga an sallame su. Shine Allah ya ce wal amilina alaiha. Allah ma ya sallame su Alqur'ani, ya ce to kar ku manta da masu karɓowa. Allah shi halicce mu, ya san halin mu. Ya ce a bawa amilina alaiha, masu aikin zakkan na, Allah ya ce ku ɗeban musu a ciki, ni ma na saka su cikin takwas ɗin nan. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, su suka zo na uku ma. Wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil faridatan min Allah. Allah ya ce a ba su. Kun ji na nawa kenan? Na biyu ko? Auli garimin, Allahu akbar. Ko wanda ya ci bashi ya aurar da yarsa. Akwai wanda ya ce mala mala, ‘ya'yana huɗu da sun samu miji, kuma fulo ba ni da shi. An sa an ɗaga, an sa an ɗaga, kuma kwanciyar hankali na suna gidan maza, domin kowace ta kai lokacin ta iya ɗaukan ciki. Ga rashin tsaro, ba ni da tsare su. Dan tsare su ne ka ce su zauna a gida kar su fita. To su zauna a gida kar su fita, ka musu tanadi. Mace fa 'yar gata ce, tana al'ada sai ka sai mata auduga, tana da kwaɗayi sai ka dinga sa mata ɗan kwaɗan malelan nan su dinga ci da awara, in ba a samu tsire da balangu da naman kai ba. Suna son su dinga gyara gashinsu, sai ka sai musu abin wankin gashi saboda kan gashin ta ya zube. Tana son ta goge kar ta faso ko ta kaushi ko ta yi lalata baki. Duk waɗannan abubuwan na mata, kayan kwalliya da kayan tsafta da kayan gyaran jiki da makin nasu dinga goge baki. Mace dole sai da kuɗi ta kana kula da ita. To in kai baka bata ba, wani zai bata a waje. Wanda zai bata nan kuma in ya bata akwai abin da yake nufi. To shi yasa duk mai 'ya'ya mata ka tausaya masa. Duk mai 'ya'ya mata wallahi komai arzikinsa, farin cikinsa da daɗin baccinsa, ya ga sun samu mutum na ƙwarai, sun samu maza na ƙwarai, sun tafi ɗakin mijinsu.
A lokacin hankalinka zai kwanta. Amma in suna nan suna sakandire ko suna jami'a, kullum suka fita addu'a kake kakka je ka haɗu da wani ɗan wanki. Wallahi kuwa ya shawo kanta, ya raba ta da gida, ya raba ta da dangi, ya raba ta da yanwa. Akwai wanda ya taɓa gaya mu ya ce, wallahi malam da kake magana nan, mu abin ya faru a unguwarmu. Kawai sai muka ga mutum mun daina sallah da shi. Mai himma ne da ƙwazon zuwa masallaci, amma sai muka daina ganinsa. Sai aka tambayi iyalinsa, lafiya? Ta ce wallahi dai an sa za a aurar da yarsa sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau uku, duk ba a sami kuɗin yin ba. To shine ya gudu kawai. Kuma ba suka ce an ma karɓi kuɗin sa rana, an karɓi kuɗin sa rana an kashe, shine ya gudu. To shine aka zo masallaci aka ce to jama'a, malamin nan mai zama a nan kullum wanda yake sahun gaba ko na biyu ba a ganin sa kwana biyu, yarsa ce za a aurar da ita, babu abin aurar da ita, yana ta sa rana yan ɗagawa. Da haka jama'a taimaka, mai wanda zai iya ba da fulo ya faɗa a je a karɓo, wanda zai iya ba da katifa, wanda zai iya ba da gado da sauran kayan aure, mu haɗa mu cece shi. Shine jama'a wani ya ɗaga hannu ya ce ni a zo a karɓi katifa, ya ce ni za a zo a karɓi fulillika, wanda ya ce zanin gado, wanda ya ce kaza. Haka haɗa, aka je aka samu uwa aka ce mata to a sa rana yanzu. Aka sa rana aka nemi ƙaninsa ya aurar da ita. Sai da ta tare, bayan sati sai ga mutuminka. Ya zagaya ga me ake ciki, aka ce ai har ta tare. Su waye suka yi? Aka ce mutanen masallaci. Ya zo ya ta godiya. Irin suna nan da yawa waɗanda ba sani ba, masu irin wannan larurar. Saboda wani kuma abin da zai ba zai gaya kowa ba, sai ya je wajen masu sai da gadaje, da Allah yi min gado a rubuta. Tafi wajen masu katifa, ban katifa ka rubuta. Kai ko waɗanda ma za su baka set ɗin, su aikinsu kenan, su ba mutum set na aure, komai da komai, da katifu da filillika da kujeru da komai a rubuta, sai su ƙara maka kuɗi. Kamar za ka haɗa set ɗin a miliyan 2, ƙaramin set, sai su haɗa maka, sai su ce miliyan 2.5 tun da bashi za su baka. To sai ka dinga biya kaɗan kaɗan. To wani fa irin wannan bashin ya ci, shi zai kai shi kurkuku in ba ku biya masa ba. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same ni ya ce, malam, na ji kayi magana akan falalar fito da mutane daga kurkuku waɗanda suke da ƙananan laifi da waɗanda aka ga alamar tuba tare da su. To ni ma ina so da Allah ka jagoranta, zan fito da wasu mutane daga 20 zuwa sama. To yadda muke sai mu tura lauya, sai lauya ije kurkukun, sai je ya tambayi su masu tsaron. Ai sun san wanda alaman wani tun da ya shiga kullum haka yake yana nadama, wani kullum yana karatun Qur'ani, wani kullum yana sallah, wani ma kuskure aka yi an zo ta ɗiba aka haɗa da shi. Wani kuma farkon shigarsa kenan, ya zo bakin masallaci ga takalmin wani ya ɗauka. Ka gani? Farkon ɗiban takalmin kenan. In ka bashi ya daɗe a ciki haɗu da manya su ce kai me ka ɗauka? Takalmin Allah can. Kai da zaka nemi ɗan buda ka tara hanya. To saboda haka sai a tattara irinsu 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 masu nadama. Kowanne sai a je alƙalin da kotun ta ɗaure shi. Kowanne dama akwai alƙalin da ya turo shi, wanda daga kotun nan, wanda daga kotun nan, wanda daga kotunan nan duka na Kano State da na local government. Sai kowanne ya faɗa. Sai a je a ɗauko a ga mai alƙali ya rubuta. Wani zaka ga an rubuta ko ɗauri ne ko tara. To wannan tarar da ba a biya ba, ita ce za a zo a ga to a cikin tarar ya yi wata nawa, saura nawa. Misali an ce masa wata 3 ko 20,000, sai wata 1.5, kaga za a iya biyan 10,000 kenan ya fito. To sai a tattara irin waɗannan, sai a je aka karɓo, a je kotunan a bibbiya kuɗaɗen duk, sai a karɓo receipt na duk waɗannan da aka ɗaɗɗaure, sai a zo da receipt ɗin, sai a zo a miƙa wasu da takardar release ta court order, sai a kawo musu. Wane wane ga takarda an biya masa tara, kuma ga alƙali ya ba da dama a sake shi yanzu. To sai mu har haɗa su, wata ran har ma waɗanda ba sa sallah duk muka saka a ciki. Wannan mun ga su ma dai watakila wa'azi ne za su gyaru, Ko su musulunta ma ko a rage sharrinsu. Aka ce mun ga wasu kiristoci mutum huɗu, su ma malam suna da kirki. Na ce a haɗa da su. Muka tura jami'anmu suka je bakin kurkuku, aka fito da su. Aka ce to kunji kunji, wani ne zai samu malam ya ce yana so ya taimaka muku ku fito. Shi ne aka zo aka yi selecting ɗinku. Daga ciki akwai ma wanda shi akan kuɗin ciyarwa ne. Ni nan ban gama hikimar da ya sa alƙali ya ɗaure shi ba. Mutumin da ya saki matarsa yake ba ta 30,000 duk wata ta ci da 'ya'yanta, sai kuma ya zo yake ba ta 15,000, sai ta ce sai an cika mata sha biyar biyar ɗin nan. Sai alƙali kuma ya ɗaure shi. To da ya ɗaure shi yanzu 15 ɗin ma babu. Kamata ya nan alƙali ya man nasiha, inda 15 ɗin ta fito ya ci ko 15 ɗin, ko aƙalla a ɗan watakila tattalin arzikin ne ya canza, sai a ce masa to mai da shi 20, a ɗan lallashe shi ana ƙara ana ƙara. Amma wanda yake ba da 15 ka ɗaure shi. Na farko ɗaure shi da kai, ita yanzu ta daina samun 15 ɗin. Sannan 'ya'yansa da matansa da suke gida shi ko ba a yi musu wani tanadi ba, kafin ka fito ya gidanka kuma ya lalace. Dan an ɗaura mutum kuma ba a wa 'ya'yansa da matansa tanadi na shi da aka ɗaure musu uba mai ci da su, aka ɗaure musu miji mai ci da su, aka ɗaure musu iyayensa, sai kaga an ɗaura iyayen, an ɗaura matan, an ɗaura 'ya'yan, sakamakon ɗaure mai ɗaukar nauyin iyayensa, mai ɗaukar nauyin iyayensa da matansa. Ai su ba laifi suka yi ba, shi da ya laifi aka ɗaure shi, sai gwamnati ta yi shiri kuma yana da iyaye tsofaffi da shi yake ci da su. An taɓa kawo min ɓarawo Hizba, aka ce ya saci waya, wani bindibin waya, binjimin waya haka, ba waya irin ta wannan ba, waya roll na waya. Kai ya aka kasaci waya? Ce wallahi babarsa ce ba ta da lafiya, shi ne ya saci wayar ya je sayar. Na ce to aje a bincika, in an tabbatar lalle ya shiga yanayin da zai ceci rayuwar mahaifiyarsa ya ɗauka, to a zo a yi masa sassauci a hukuncin da za a yi masa. Kuma lalle wannan laifin al'umma ne. In har uwar wani za ta kai yanayin da ɗanta yana zaune, uwarsa tana shure-shure ba ta da lafiya, sai ya je ya yi sata sannan zai kawo mata abin da za su yi mata magani. In ko ƙarya yake yi to ya zama laifi biyu, ya wa uwarsa ƙarya kuma ya mana ƙarya kuma ya yi sata, abin ya zama uku. Ta abubuwan fa akwai shi yasa sadakan nan da ake bawa da zakka ɗin nan ba ƙaramin kashe fitina take da talauci a cikin al'umma ba. To shi yasa garimin ɗin nan in ka ji zaka tarar da masu basussuka, bashin aure na aurar da yata, bashin asibiti, bashin kuɗin haya. Yanzu wanda ya zo da gidan haya, shi mai hayar talaka ne, shi ma mai gidan hayar talaka ne. Da gidan ya dogara yake cin abinci kuma ya sa talaka a ciki. Kuma aka zo ƙarshen shekara kasa biyan kuɗin haya. Ya ce ya tashi, ya ce to ina tashi ina za ni, ce to ko baka tashi ba ni kuma ya mai zan ci. Yana dan Allah ka bani, yana dan Allah ka kawo kuɗi. Ni ma gidan nan kawai shi na dogara da shi. In shekara ce ka bani kuɗin nan, to a ciki zan je in lissafa, in je islamiyoyi, in bibbiya kuɗin tamtam na yarana, in dan sai abin da za a dan kora. To yanzu baka biya hayan nan ba, ni ma iyalai na suna cikin matsala. In kuma na bakka na ce kakka biya, ina cikin matsala. In na tashe ka kai kuma kana cikin matsala. To akwai su fa irin wannan da yawa. Zai iya kawo abin da zai ci kullum, amma abin da za a tara na rana guda su suke dukan abin, sai su daki jarin. Yana biyan haya 150, jarin dama bai fi 100 ba. A cikin jarin ake bubbugawa a samu abin da za a yi kosai da koko, a yi tuwo, a yi ɗumame da safe. To da rana an ce shekarar nan ta yi, kun ba a samun ranar da za a dinga tarawa, ana tara na hayar. Da an zo an ce biya haya 200, kuma wani hayar kana biyan 150 ɗin baka samu ba, sai ce wai siminti ya tashi. Ka fi shekara 20 a gidan, amma sai ce siminti ya tashi, da haka hayar na ta koma 300. To wannan abubuwan fa duk wanda yake cikin jama'a ya san da waɗannan abubuwan suna nan da yawa. To shi yasa Allah ta'ala da rahamarsa da jin kansa da taimakonsa ga bayinsa ya ce in ka dunkule zakka ka nemi wanda ake bi bashi kawai ka bashi, ko duka ce bashi, kaga ikon, kaga farin cikin da zaka samar.
Wani baya iya bacci saboda bashi. Shi sa Malikiya suka ce wanda ya ɗau bashi kuma mai bashin yana neman sa ruwa a jallo, shi kuma yana ɓuya kasa haɗu, suka ce kai je Juma'a. Idan ya tabbatar cewa mutumin nan ya masa ƙofar rago, ya ce to ai tunda na neme shi ban gan shi ba, ai ko ya zo Juma'a. Don haka sai ya nemi jami'an tsaro ya ce mu tare shi a ran Juma'a. Ka taho da daddumarka, sai ka hango shi ana hangenka, sai ka kwana ka je kai azahar a gida. Su ma Malikawa sun duba hatsarin mutumin da ba shi da shi kuma a kama shi a ɗaure. To wannan shi ma a bashi zakka. Na uku ko? Auli rajulun istaraha bi malihi, ko kuma kai aka ba zakkar, shi kuma sai ka siyawa da mawadaci, aka ganta a hannunsa, a ci kai mai haɗa ka da zakka? Ya ce wanda aka ba ne ya siyan min. To kaga wannan babu matsala, tunda ba shi aka ba ba, wani aka ba wa ya siya. Aka ba shi rago na zakka ko aka ba shi sa na zakka. Akwai wani da na taɓa kiransa na ce zo ya karɓi buhun shinkafa, ni ma na samu buhun shinkafa, ya zo ga ɗaya shi ma. Ya ta godiya, ya ta godiya, sai aka ce min ai malam, mutumin nan da ka ba buhun shinkafa ya je ya siyar. Na ce subhanallah, a kira shi mu. Da aka kira shi sai ce to malam, da ka ban buhun shinkafa da me za a dafa ta? Ba duka na siyar ba, rabi na siyar. Ya ce a cikin rabin da na siyar na siyo gawayi, a cikin rabin da na siyar na siyo mai da magi da yaji. Da yaji ma ai na ɗan siyo ɗan wake da za a barbaɗa a wake da shinkafa da mai da yaji. So mahaɗin ne shinkafar ba za ta ciyu ba sai an sai da rabi an siyo mahaɗin da za a haɗa. Akwai laifi a nan? Na ci ba laifi. Ce da kamata ya ce lokacin da aka baka buhun shinkafa na ɗora ma 10 kai, ya ce yawwa. Ya ce to da ba za a ji an sai da komai ba, man baka shinkafa zalla faraƙal za ka ci ta ɗanya ne. To in za a dafa ko ba sai an sake shiga wani gwagwarmayar dafa ma aiki ce ba. Da me za a dafa? Me mahaɗin dafawar? Dan ma ba a ce a tafi miya ba, aka ce a yi wake da shinkafa. Don ka je ka siyar da kwano uku a ciki, shi ko mai siyan ya san kwanon nan fa shi yana sai da shi 3,000, amma tun da kai ka kawo sai ce 1,000 ne. In ba ka siyar ba ka tafi da abanka. 3,000 za ka siya a hannunsa, amma tun da kai ka zo da ita talaka an baka shinkafa kwano 10 za ka sai da uku ka sai kayan mahaɗi, to sai ya karya ya karɓe ta a 1,000, sai ya baka wake, ya baka gawayi, ya baka magi, ya baka mai, da ashana da kananzir. Sai kai kuma ka je sai ka haɗa wannan da wancan sai a ci. Yasa an baka ba mutane uzuri, baka kuma tambaya, sai ka je ka zargi mutum akan abin da watakila kai ya kamata a ce ka haɗe masa wannan. Auli rajulin lahu jarun miskinu, ko mutum ne yake da talaka, abin da makoci talaka, fatusaddiqa alal miskin, sai aka ba wa talakan, fa ahadal miskinu lil gani, shi kuma talakan sai ya ba wa mawadaci. Kamar yadda aka ba wani sadakar tunkiya, makociya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba ta ita kuma sai ta ba Barira. Ita ko Barira sai ta kawo gida, Annabi ta ce a dafa. Aka yanka tunkiyar nan aka dafa, aka cika ta da tukunya, aka sa kayan kanshi, malam tana zababbaka. Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo sai ya ga ana dafa nama, sai ya samu guri ya zauna. Da aka gama sai aka kama abincinsa babu wannan nama. Sai ce alam ara burmatan fiha laham, ba na gan ku da tukunya da nama a ciki ba? Aka ce tusuddika ala Barira, ya Rasulullah, irin wanda baka ci ne. Shi ainihin Annabi baya cin sadaka. Wannan kuma sadaka ne aka ba Barira, ita ko Barira ta kawo, sai ce laha sadaka wala na hadiya. Sai muka samu hukuncin musulunci. Laha sadaka, ita da aka ba, ita aka ba sadaka, ita kuma da ta kawo gidanmu ta kawo shi da matsayin kyauta. Laha sadaqatun wala na hadiyatu.
To shi yasa a nan hadisi yake cewa fa ahadal miskinu liman lil gani. Kuma ka san duk irin yadda kake da wadata, wata ran wani na ƙasa ya baka sai ka ji daɗi. Sai ka ji daɗi. Sai ka ga yayi zuciya shi ma. Qala Maliku: al'amru indana fi qasm sadaqat, al'amarin mu dangane ga raba sadaka, anna zalika la yakunu illa ala wajhi al-ijtihad min al-wali. Kai mai raba sadaka, kai zaka duba ka ga a cikin sunfin nan takwas wanne suka fi buƙata. Wata ran ka iya cewa zakkan wannan shekarar gaba ɗaya a ba fuqara da masakin, ta wannan shekarar kuma a ba garimi na alaiha, sannan kuma wannan a ba fi sabilillah, wannan kuma aje ta libni sabili. Zaka iya ijtihadi wajen fa ayyul asnaf kana fi hajatu, duk ɓangaren da suka fi buƙata, kamar sai zama masu bashi sun fi yawa, ko fakirai sun fi yawa, ko garimin alaiha sun fi yawa, ko mu'allafati qulubuhum ma, mutane sun yi rauni suna son su fice. Aga talauci yana nema ya sa mutane sun fara sabo. Tun yana cewa ina ƙaho a busa, ai kaga ya fara sabo. Talauci ya yi talauci, yana ga tunda dai shi bai samu ba, da akwai ƙaho a hannunsa zai busa alƙiyama ta tashi. Kun san da ba shi da shi, in shi yana da shi, shi ma aka ba da ƙahon ba zai busa ba. To mutum daga ya fara sabo irin wannan, to lallai akwai wani abu a bashi. Suka ji mutum ya ce kawai ma a tashi ma alƙiyama, kansa ya yi caji ya gaba da sai ce kawai yana ga Allah sa wannan juma'a ce ma za a tashi alƙiyama. Ce haba Alaji, haba Alaji, wani ya tafi kasuwa, wani ɗalibi ne yana karatu, wani ya siyo bai siyar ba, kawai ka ce a tashi alƙiyama a wannan juma'ar. Ce to ni ba ni da komai, da haka ya ce to ya haƙuri kai ma gashi. To kaga an gyara masa saɓansa, an gyara ma aƙidarsa. Wasu lokutan dukiya tana taimakawa wajen gyara wa mutane tunaninsu da aƙidarsu da saɓan da suke yi da tunaninsu ma. Har musulunci mutane sun sa shigowa saboda an musu kyauta. Wasu kuma sun niyyar fita, in aka ba sai su zauna. To raunin nan na tauhidi na imani yana ba da kuɗi yana taimaka. Akwai wanda yake gaya mace suna da wani makoci malami mai zafi, yana da zafin irin aƙidan nan ta ɗariƙa, yana da zafinta. Saboda haka baya bali almajiransa su zo masallacin da ake sallah. Ana kiran sallah su sai su ta hayaniya, suna ga wani ai ba masallaci ba ne tunda na yin izala ne. In ana wa'azi su tafiya su. Sai ran ne gamu da rashin lafiya, sai limamin masallacin aka ba shi labari, sai ya ce tara manyan manyan masu arzikin da suke masallaci, ya ce malamin nan makocin masallacin nan bai da lafiya. Ha, akara makalla ba shi ba ne yake ta mana kaza a watso mana. Ya ce a'a, ku haɗo kuɗi, kai kawo kaza, kai kawo kaza. Yasa ai malam shine shugaban masallaci kawai, kawo kaza, kai kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ya har haɗa. Ce to a gaya masa, a gaya almajiransa su gaya masa za mu zo mu duba shi, maƙotansa. Ka ji a gaya masa, ya ce a zo. Ka ji aka ce maƙotan masallaci ne suka zo aka rama kalla su duba ka. Sannan kuma an ji halin da ake ciki, Allah ba da sauƙi, yana dai amsa a ciki a ciki. Da a gama can liman ya karkace, ɗauko wani abu mai kauri, ce wannan kuma daga masallaci ne aka ce a kawo malam. Ce a har da kuma nauyi haka, har da wahala, har da nauyi. Aka ce ba komai malam. Ce to Allah saka da to Allah saka. Da malam warware shine na'ibin liman masallaci. Ba ku zo ku ta kafirta mutane, ya za su bi ku? Kuna cewa iyayensu yan wuta ne, wa zai biyo ka? Ku fito da kuɗi ku gani. Mu'amala ta fi shigar da mutane musulunci fiye da a zage su ko a ci mutuncinsu. Kyakkyawan mu'amala da sakin hannu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya yana cikin 'yan ta'addan da suka dinga kashe sahabbai. Da aka zo aka yi yaƙin Hunain, ya zo kallo, sai Annabi ya ce ina Safwan? Ya ce gani. Ya ce ku ware masa akuya 100 a bashi. Ba fa musulmi ba ne lokaci. Ya ce na gode. Ana ce kai ku ƙara masa 100. Ya ce ina godiya. Ce ku ƙara masa 100. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Wannan haka yake akramaka. In za ka shekara 50 kana wa'azi, in ba karkacewa kai ba, shi bai masa ba, bai ji an zo inda za a same shi. Thumamatu bin Usal, mutane ya kashe wa annabi da yawa sahabbai. A kamo shi a ce ku ɗaure shi a irin wannan hasumi, ce ku ɗaure shi a nan. Me hikimar a kawo shi masallaci? Saboda ba kurkuku a lokacin. Yani ana so ya ga me ake yi ne, abin da yake ta gudun nan wai me ne? Kawai aka ɗaure shi a masallaci, a kawo masa abinci, in zai bayan gida a kwance shi a tafi da shi yayi, a dawo da shi a ɗaure. Sai ga zuwa cika a masallaci, yana zaune yana kallo, a yi sallah, a yi sallama, a watsi. Aka yi kwana ɗaya, annabi ya same shi ya ce Sumamatu, ce ya Rasulallah, in ka kashe ni ka kashe mai rai, kuma na cancanci kisa don na muku barna. In ka yafe min za ka samu godiya. In ana neman kuɗi dangi na su iya haɗa ko nawa ne su fanshe ni, don ni da shugabansu. Sai annabi ya murmushi ya wuce. Gobe ma haka, jibi ma haka, sai da ya kwana uku ana nuna masa musulunci a aikace. A cikin wannan kwana uku sai ana ce Thumama, ce ya Muhammad, ya ce tafi an yafe ma, ka tafi an yafe ma Sumama, duk abin da ka yi an yafe ma, jika. Sai Sumama ya tafi bayan gari, sai je wanka, sai gashi ya dawo. Ya zo ya ce na dawo ya Rasulallah. Ya ce da duk duniya ba wanda nake ki irinka, amma abin da ka yi min ɗin nan ba wanda kuma nake son duk duniya irinka. Ya ce da duk duniya ba garin da nake ki irin wannan garin naka, yanzu duk duniya ba garin da nake so irin garinka. Ya ce da duk duniya ba abin da nake ki irin addininka, yau ko ba abin da nake so in shiga irin addininka. Ashhadu an la ilaha illa anta. Sai ce kuma yanzu ka ɗauke ni, ni ne wakilinka a garinmu. Ni man gari na noma suke, alkama suke, mu muke siyawa da maka alkama, kuma na ga makan nan suna yaƙi da kai. In ka ce a daina kai alkama maka, to daga yau maka za su shiga yunwa. Kaji ya fara yaƙi nasa. Ana ya ce ba aiko ni in wa mutane azaba da yunwa ba. Suka je dai kai. Ma duk da ya tafi hakan sai da ya rage akai alkama, sai da Quraisha suka rubuto wasiƙa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin nan naka da ya musulunta a gurin su muke siyan alkama, ya daina siyan mana da alkama yanzu. Annabi ya ce a gaya masa ya sassauta musu, ko da ana faɗa da su ai ba a kamata a yin wata su ba. Me ya jawo wannan? Mu'amala. Babu mu'amala ya fi tasiri duk da kuke ganin sa. Ba so ake duk abin da aka faɗa sai ka mayar ba. Mai faɗa wawa ne kai, ko mai faɗa mai hankali ne. Mai faɗa bid'a ne kai kuma sunna ne. Wawa ne mai mahaukaci ne kai mai hankali ne. Yasa Allah ya ce wa iza sami'u lagawa, sai ya ce me raddu, sai ya ce aradu anhu. In suka ji kalmomin batsa suna fita daga mutane suna gaya musu, a aradu anhu, sai su kawo da kai. Wa qalu lana a'maluna wa lakum salamun alaikum la naftagil jahili, la naftagil jahili. Sai kalmomin ka su bambanta da na wancan. Duk mai hankali ya ji ka ya ji shi, ya ganka ya gan shi, ya ga abin da kake, ya ga abin da ake yi. To wani kuma duk da kake ta wa'azin nan kake ga kamar kawai ya kamata ma a gane. To duk malamin da ka ji ya ce ya kamata mutane zuwa yanzu su gane, to bai iya wa'azi ba. Annabi Nuhu sai da ya shekara 50,000 ko bai ce Allah na gaji ba, ko bai ce Allah yanzu ba su gane ba. Sai da Allah ta'ala da kansa ya ce masa lan yumina min qaumika illa man qad amana. Da ba da an gaya masa wannan ba, da har yanzu annabi Nuhu yana nan, inda ba Allah ne ya ce taho lahira ba. Da sai ya zo ya tarar da al'umma annabi ya ba annabi ya ci gaba da wa'azi. Saboda ya ce lan yumina min qaumika illa man qad amana. An rufewa al'umman ka ƙofar karɓa, ba wanda zai ƙara karɓa. To me amfanin to tunda dama dan a karɓa kake zuwa. Sai ce rabbi la tazar ala lardi min al-kafirin dayya. Amma da ba dan an ce haka ba, akwai fa wanda tunda annabi yake wa'azi bai musulunta ba sai bayan shekara 20 yana jin wa'azin annabi, sannan aka samu da musulunta 20. Sai a fatawa Makka, fatawa Makka a shekara ta 8 aka yi bayan hijira. An yi 13 a Makka, an yi 8 a Madina, 21. Sannan ya zo ya ce to yanzu ya gane. Wanda ya fi kowa iya wa'azi, ya yi wa'azi, wani yana ta ji, yana ta ji, yana ta ji har shekara 21, sannan ya zo ya ce yanzu ya gane. Kai da baka iya wa'azin ba, kai ai sai a ƙara maka ɗaruruwa ma.
To da aka faɗa ne naka, ganewa daga Allah ne. Ko? Kuma ba ka sa lokacin da mutane za su gane. Nan fa muka samu waɗa nan ɗin nan na zauna shekara 18 da suka wuce baya. Mun yi darasi uku, na huɗu ya gagara. Ko huɗu muka yi ne, na biyar ya gagara. Na zo zan fito daga gida, sai ga Alhaji Yusuf ya bugo min waya, ce kana ina? Na ce ina gida. Ya ce to gani nan. Na ce ni da zan taho gurin ka? Ya ce a kakka fito, ina zuwa. Sai gashi a gidana bayan la'asar. Ya ce min yau ba za a yi karatu ba. 23 ko? Ya ce min yau ba za a yi karatu ba. Sau ya ce a ba za a yi karatu ba. Ya ce saboda mobile ɗin da suke kawo mana, commissioner of police yana kawo mana mobile, ɗaya su tsaya nan mota ɗaya ko ɗaya su tsaya can mota ɗaya. Haka muke karatu. Ya ce to ya janye su. Na sa akwai na ba ƙasa. Tunda aka janye jami'an tsaro, ya ce ba za su zo ba, to akwai wani abu da aka shirya. Kak ku zo, kai kakka zo yau, shi ma Malam Jafar kai zo gobe. A dakata. To lokacin babu social media da za a sanar da masu tahowa. Mutane kowa ya alwala daga unguwanni, kowa ya sako Muwaɗɗarsa, ya riƙo Muwaɗɗarsa ya taho da ita. Nan kuma ashe an jibgi 'yan daba a nan, an jibgi 'yan daba a can, an jibgi 'yan daba a can, cewa duk wanda ya zo ku kashe su, ladan yana gare ku, in akwai alhaki yana kanmu. Ana zuwa sai aka fauro mutane da sara. Sara, wani ya shiga nan lungun aka bi shi. Akwai Sha'ibu mai sai da littafi na Ɗorayi. Wani ya kafa masa wuƙa nan sai da ya zagaya nan. Naman nan tun daga nan ya dinga kwashe naman nan gurin sai da haka. Nan haka in ka ɗaga naman sai haƙoransa ga safi. Akwai wani Rabiu da ya nan gurin aka bi shi yana Muwaɗɗa ce fa ana, ai ba ta Maliku ba ce wannan. Ana kawo masa duka yana karewa da Muwaɗɗar. Ita kanta Muwaɗɗar ta sha kokara, an sassari Muwaɗɗar. Duk ya zo an sassare ta. Saboda an kama duka sai kare da Muwaɗɗa yana ta Maliku ce ba ana ina wannan ba ta Maliku ba ce, taku ce. Ba ta Maliku ba ce. Haka aka yi wannan abu. Nan unguwa si nan abisu si nan abisu si nan. Muna can ofishin Dr. Abdullahi Bature, Allah ji kansa. Aka kawo mana mutane, wani kansa a fashe, wani an yaga nan, wani an keta can, wani an karya can. Aka dinga ka kai sa asibiti. Wani aka je aka yi masa ɗinki. Aji sai ya ce ku saurara, za a ci gaba. Za a ci gaba. Wannan masu saran wataran su ne a gaban ku insha Allah. Ba hankali. Ita na gayyato Malam Abubakar Gumi ya zo unguwan nan. Ice haka aka rufe shi da jifa. Nan unguwar Sheikh Abubakar Gumi ya zo aka rufe shi da jifa. Sai cikin ina ne nan ko aka sa nan sitirum ɗin Alhaji aka saka. Yi sosai ka ce Malam Abubakar Gumi a nan. Tab jama'a, iya ladanku iya saranku. To yanzu da Allah in ba abin abubuwa da tsanaki da hankali da hikima da basira da ana mai da wannan wawantakar, ai da abin ba zai yi ba. To shi yasa hikima ita ce duk wanda ya shekara 30 yana wa'azi ya san tasirin hikima da usulubi mai kyau ya fi taimakawa jama'a fiye da hauragiya da hayaniya. Ko da kuwa hauragiyar a matakin farko ta yi amfani, amma marhalarta ta wuce. Yanzu marhala ce ta hujja da dalili da kyakkyawan mu'amala, ita ce take tasiri. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa bima rahmatin min Allah linta lahu wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ba hasan ba, ba hasana ba, ba husna ba, ahsan. Ahsan Matarsa shine Husna, Hasan kuma Hasana, Ahsan Husna, a yi da mafi kyau. Allah ya ce in akwai mai kyau ma a ajiye shi, a ɗauko mafi kyau, ba mai muni ba, mai kyan ma a ajiye shi, a ɗauko mafi kyau. To da Allah shi halicci mutane, ya san yadda suke karɓa abu. Suna son a mutunta su ko da ba kan daidai suke ba, in ana son su karɓa. Ma wani dama yana ɗan girman kansa, ɗan burbushi, in ka ƙara masa sai ka ƙara nisanta shi, sai ka kore shi. Liman fa tsawaita sallah kaɗai ya annabi ya masa faɗa, ya ce a fattanun anta. Yau mutane doguwar sallah suka ka ƙararsa, annabi ya ce a fattanun anta ya Mu'azu. Ka duba girman Mu'azu a wajen annabi, ya ce kai Mu'azu, fitinan mutane za ka yi. Bakara ya ja wani matashi ya ji ya yanke, ya je ya sallah sai ya tafi. Sai da ya kai ta a raka a farko. Su ko mutanen garin ya za su yi tunda shine limami? Shi wani matashi da ya ga ta yi tsawo da yawa kawai sai ya ce assalamu alaikum, sai koma gefe ya sallah sai ya fita. Sai da aka gama aka ce masa ga wani can da kana sallah ya yanke, sai ya ce ai munafiki ne. Shi kuma ya je ga annabi ya ce an ce masa munafiki. Annabi ya ce a kawo limamin. Aka kashi, ya ce a fattanun anta ya Mu'azu, me yasa ba za ka yi musu wa shamsi wal laili wad duha lam nashara irin su zaka dinga wa mutane? Man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal hajati, wa man salla li nafsihi falyudawwil ma sha. Yawa, in za ka yi sallah kai kadai, annabi ya ce kai tayinta da tsawo. Ko ka gaya ba mutu jama'a yau saboda mun za mu fara asuba da wuri, zan ja wan najami da wal qamar. Saboda haka kada wani ya ci an tsawaita. Sai ka ga kai mutane bayani kafin a fara sallah. Wanda ya ga zai dan zauna sai an kusa gama ya tashi, sai ya tashi. Ko? Amma al'ada ka ce ka saba kana tsawaita, mutane kuma suna zuwa a haka, shikenan. Amma kai ba mai tsawaita ba ne, ranar da ka tsawaita to kai mutane bayani. In suka ga an tsawaita sai su ta gunaguni, musamman yanzu. Mutum sai awa ɗaya kan social media, amma da an fara karatu ko an fara sallah sai ya fara duba agogo. Amma ana social media ko ana bal, za a yi minti 40 da nawa ake yi kwatan farko? Minti 90 ake ana bal, amma sai ya ce an gama. Ka ina da an ƙara mana lokaci da mun farke. Wa asa an yanta ila zalika ila sinfil akhira, watakila ka ɗaga zuwa wani sinfin ba da amin au amaini, bayan shekara ɗaya ko biyu, a awamin ko wasu shekarun. Fa yusaru ahlul hajati, sai a fifita masu buƙata, wal adadi, da wanda suka fi yawa, haisu ma kana zalika, duk inda suke. Wa ala haza adraktu man arda min ahli ilmi, malamai haka suke yi. Qala Maliku laysa lil amili ala sadaqati faridatun musammatu. Shi wanda yake kula da sadaka ba a ware wani abu musamman dan shi ba, illa ala qadar ma yaral Imamu, sai abin da liman ya ga yafi dacewa, sai a bashi abin da aka ga yafi dacewa. To Allah ya samu dace.
Amin. Ya ba da lada.